Za mu fito ko a mutu
ko a rai, haka ne.
Za mu fito komai ta fanjama. Za mu fito ranmu
Fansa ne, gaskiya ne.
Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wallahi, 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 jihar Kano idan aka yi abin da ba shi so ba, zaman lafiya a Najeriya da jihar Kano ya kare.
Wallahi babu.
Al'ummar jihar Kano sun samu sauyi.
Ya kare wallahi.
'Ya'yan jihar Kano sun samu sauyi ta ɓangaren ilimi, sun samu sauyi ta ɓangaren lafiya, sun samu sauyi ta ɓangaren fensho. Ma'aikatan gwamnatin jihar Kano sun samu haƙƙinsu yana zuwa hannunsu. Wasu mutane a gefe, ba 'yan jihar Kano ba, ba masu ƙaunar Najeriya ba, su ce za su zo su yi wani abin da al'ummar Kano suke zargi. Duk da mun san abin da ake so a yi ba zai yi ba. Wanda yake cewa ma ko da tsiyar ko da tsiyaziyar, yau a ƙaramar hukumar Gwale mun ga ƙarshen sa. Ciyaman ɗin da yake zuwa yake sace sace yake kai masa, mun kau da shi. Kuma wallahi duk bara gurba a jihar Kano sai mun kau da shi. Jihar Kano Abba muka zaɓa. Kuma yau mutane suna kallo, duk jihar Kano an fito sakta sakta. Yau ga ƙaramar hukumar Gwale, mahaɗan da tamu da 'yan Gwalen Madobi Municipal da duka Kano Central, mun haɗa nan, ba wanda bai fito ba. Tsohon mataimakin gwamna ya zo gurin nan, chief of staff na gwamnatin jihar Kano yanzu ya zo gurin nan, duk wanda kake tunani kwamishinan lafiya ya zo gurin nan. Ga mata, ga matasa, ga yara, ga marayu sun fito. Wallahi, wallahi, abin da ba dole sai ya tabbata. Jihar Kano ta Abba ce, jihar Kano ta Kwankwaso ce, jihar Kano ta 'yan jihar Kano ce. Duk wanda zai abu da zai yi, na rantse da girman zatin Allah.
In sun shirya, mun shirya.
Kowai tashi.
Me yasa ba za ku jira kotu ba?
Kotu ita muke jira da komai na hanta Allah ne mata iko, iko na hanta. Amma idan an yi abin da al'ummar Kano suka zaba an canza, wallahi azim, to sai da kotu.
Abin da muke gaya wa al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya, billahi da azam, mun rantse da girman Allah subhanahu wa ta'ala, duk mutumin da ya taɓa kujerar Abba Kabir Yusuf a jihar Kano, ko mu ko shi, za mu koma daidai, mu koma buge junanmu. Mun shirya. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullahi. Mun shirya, mun fito jihadi, muka fito ƙuri'ar al'ummar jihar Kano muke gaya wa al'umma. Mun kafa, mun tsare, mun ci zaɓe. Ana saran mu, ana sukan mu, ana kashe mu, muka ci zaɓen, Allah ya tare mana. To ba wani mahaluki wanda aka halitta da yuku da muke tsoronsa. Mun ci zaɓen mu, ba kwata muka yi ba, a ban mana zaɓen mu. Mutukar aka ki ban mana zaɓen mu, aka yi aika aika, to za a ga aika aika a jihar Kano gabaki ɗaya. Mun saduda, mun sadaukar da rayuwarmu a kan ƙuri'ar da muka tabbatar muka zaɓa a jihar Kano. Ba tsoro muke yi ba, mun zo mun yi sallah, mun gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah baya sabon aiki. Allah ne ya tabbatar da ƙuri'ar dan tamu, ya ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf dama ya zama gwamnan jihar Kano. Allahu Akbar. Ba za mu yarda da duk wani wanda ya shirya cewa zai mana fashin zaɓe. Muna tabbatar da kotu za ta yi adalci, za ta tabbatar da nasararmu, za ta ba mu abin da muka zaɓa. Muna da yaƙini da Allah, kotu za ta yi mana adalci. Amma mutukar aka zo aka bi wani har yadda aka yi murɗa-murɗa aka karɓa mana zaɓe, to salamu alaikum.
Ni abin da zan ce, ina kira ga dukkanin shugabanni na Najeriya su tsaya su dubi al'ummar Najeriya, su dubi jihar Kano. Domin a jihar Kano kowa ya riga ya san an yi zaɓe na gaskiya, an tabbatar da zaɓin da al'umma suka zaɓa. Mutanen nan tun daga akwati da unit da mazaɓa da local government suke bin mu da ta'addanci. Allah ya kare mana zaɓen mu. Al'umma suka fito ba bacci kwana 3 sai da aka tabbatar mana zaɓen mu. To muna kira ga jagorin Najeriya su tabbatar da cewa jihar Kano da Najeriya a cikin danja take, domin duk wanda ya sani a ƙasar nan